Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau za mu nuna muku yadda za ku cike wani shiri wanda Nigerian Data Protection Commission ta shirya shi domin horar da matasa a ɓangaren course ɗin data management, wanda za ta horar ne a kyauta. Kamar yadda aka sani, wannan cibiya ta Nigerian Data Protection Commission wato cibiya ce da take ƙoƙarin wayar da mutane kai akan abubuwan da suka danganci harkokin tsaro na bayanai na ƙasa baki ɗaya. A yanzu haka ta shirya tsaf domin ba da horo ga matasa masu buƙata. Za ta ba da shirin ne, wato horon a kyauta ga wanda duk yake buƙata. Da haka wanda suke buƙatar cike shi wannan shiri, wato course ɗin da za a yi na tsawon wasu ɗan lokaci kaɗan, a samu kuma certificate na a ɓangaren wato data management, to sai a duba ƙasan bidiyon nan, description akwai link ɗin, sai a shigo domin a cike. Bayan an shigo za ku ga ya kawo ku nan. Wannan da kuke gani bayani ne akan shi kansa data management ɗin da kuma shi kansa shirin. Saboda haka sai ka tsaya ka karanta shi domin ka fahimci yanda shi kansa shirin yake da kuma ɓangaren data management ɗin, wane ɓangare ne, me ya dace ka yi. Yana da kyau ka samu certificate ɗinsa ko kuma ka samu horo a kansa ko kuma akasin haka. Duka dai sai ka zo ka karanta. Bayan ka karanta, to sai ka duba daga nan. Wato tsarin yanda yake, an jima ana yin sa. Ƙungiya ta farko, wato group one, an yi ne tun watan wato June 16 zuwa July 17 aka yi ana wannan ɗinsa kenan. Sannan ƙungiya ta biyu waɗanda za a koyar a rukuni na biyu tun wato 22 July zuwa wato August 17 August. Wanda za su fito a ƙungiya na uku su kuma, kun ga kenan wannan za ku kuna cikin wannan kenan idan har yanzu ka cike. Daga 19 ga August aka fara har zuwa Satumba, wato 14 ga Satumba kenan. Da haka idan kuma baka cike wannan lokacin ba, zuwa lokacin gaba daga September ɗin za ka iya cikewa zuwa October. To yanzu da ke muna August, kun ga ka iya cikewa a wannan mataki kenan. In ka shiga kana cikin wannan matakin. Da haka shi amfanin shirin kansa gashi nan, za ku koyi yadda ake tattara da kuma tantance bayanai da sauransu dai, gashi nan dai duka dai gashi nan bayanin ne duk a nan, sai a samu a karanta haka. Sai kuma yanda ake apply. Yanda ake apply shine za ka zo daga ƙasa ka duba inda aka rubuta "apply now" nan kenan, sai ka danna kansa kamar haka. Bacin ka danna, daga nan sai ka jira, to zai buɗe maka shafin da za ka cike wato shi kansa wannan shirin. Saboda haka gashi nan "registration for free". Da haka sai ka zo, gashi nan ƙarin bayani game da ita kanta wato yi wannan data management course ɗin duk gashi nan, sai ka samu ka karanta. Da Turanci ne, idan akwai na Hausa ma a baya da muka nuna. Yawwa, yanda ake cikewa shine gashi nan: za ka shigar full name ɗinka, za ka shigar email address ɗinka, za ka shigar phone number, za ka shigar aikinka da kake yi, za ka shigar wato ɓangaren department ɗin da kake so ka koya a shi wannan shirin da za a yi na ɓangaren data management. Idan ka danna kai kamar haka, to gashi nan akwai su agriculture, akwai su art culture and gashi nan duka dai abubuwa daban-daban, sai ka zaɓa. Amma dole a iya cikin nan za ka zaɓa abubuwan da kake so ka samu horon a kansa, to sai ka zaɓa. Bayan ka zaɓa, daga nan sai ka cike sauran bayanan duka dai, gashi komai da komai. Bayan ka shigar da komai da komai, sai ka zo da ƙarshe wanda aka rubuta "submit", sai ka danna submit. Kana yin submit shikenan, in dai ka shigar da komai da komai, za ka nan take ka yi submitting ya wuce. To daga nan idan lokaci ya yi, za su turo maka saƙo ta email address ɗinka. Idan sun turo maka saƙo, a sa ma lokaci da komai, lokacin da za ka fara wato samun lecture kenan. Sai ka jira, da zarar lokacin ya yi ka fara. Ta online ne za a koyar ɗin, ba wai physical ba ne. Online za a koyar, saboda haka ka ga tunda online ne yana da kyau a ce ka cika. Don haka da zarar ka kammala, baya fin karatun awa 1 a kowace rana zuwa awa 2 ko awa 1 da minti 30 ake yi. A ƙarshe dai idan ka kammala kuma ko ka fita da ƙwaƙƙwaran sakamako, to za a baka certificate a ɓangaren wato shi data management ɗin in Allah ya yarda. Saboda haka masu buƙata, link ɗinsa yana ƙasan bidiyon nan description, sai a shiga domin a je a jarraba. Allah ya ba mu sa'a. Na gode.